أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan gidan talabijin mai albarka na Wisal Hausa TV, gidan talabijin wanda yake yaɗa darussa daban-daban da suka shafi addinin Musulunci da kuma sauran fannoni na rayuwa. Mune muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake haɗuwa a wannan wato sabuwar halka, ma'ana sabon darasi wanda muka saba gudanarwa a cikin wato wannan darasin mai taken tafsirin Alkur'ani da malamansa, wanda darasi ne kamar yadda kuka sani wanda yake kulawa ko bayar da kulawa game da abin da ya shafi bayyana ma'anar tafsirin Alkur'ani mai girma, sanin muhimmancinsa, falalarsa, abin da ya shafi rabe-rabensa, da kuma ilmomi ko kuma fannoni na ilimi wanda ya kamata mutum ya sani kafin ya shiga fage na tafsirin Alkur'ani mai girma. Kamar kowane sati, a yau muna tare da wato babban bakonmu kuma babban malaminmu, Malam Kabir Umar Wasagu, wanda kamar yadda muka sha gaya wa 'yan uwa, malami ne wanda ya yi karatunsa a tsangaya ta ilimin Alkur'ani mai girma da tafsirinsa a babbar jami'ar Musulunci ta Madina, kuma shine jagora ko kuma mu ce shugaba na makarantar Ma'ahad Abdullahi bin Mas'ud li Tahfiz al-Qur'an al-Karim, wanda take zaune a garin Birnin Kebbi. Akar makalla, mu ne maka barka da isowa a wannan zaure namu na Wisal Hausa TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Idan masu kallon mu da sauraron mu ba su manta ba, a darasin da ya gabata tare da malam mun tattauna game da abin da ya shafi Isra'iliyat da kuma abin da malamai na Musulunci musamman na tafsiri suke tattaunawa game da suwa, inda malam a cikin bayaninsa da yake muna ya kawo mana wasu ka'idoji wanda malamai suke kiyayewa game da abin da ya shafi su Isra'iliyat ɗin kansu, wanda daga ciki akwai fahimtar nasoshi na Alkur'ani mai girma, kyakkyawar fahimta. Sa'an nan kuma akwai ka'idar da ambata wadda wasu ke yin amfani da Isra'iliyat ɗin domin suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya koro muna, wato daga cikin misalan da ya koro muna akwai kissar Zaid bin Haritha wanda ya auri Zainab bintu Jahash, da kuma yadda Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallam da cewa idan Zaid ya sake ta, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. To a wannan gurin wasu sun fake da wannan wato kissa din, suka yi ƙoƙarin soko ko cusa wata barna a cikin wato wannan kissa din, inda malam ya fara muna sharhi akan wannan, sai kuma lokaci muna halinsa a wancan lokaci. Yau akar makalla muna son a tashi a daidai wannan kissa din, a ƙara wato muna sharhi akan ta kafin mu ci gaba a wato abu na gaba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ja rayuwarmu ya sake haɗa mu wannan gidan TV na Wisal Hausa domin ci gaba da shiri a cikin maudu'in tafsirin Alkur'ani mai girma da malamansa. Babu shakka a wancan zaman da ya gabata muna cikin bayani kamar da ka ambata akan wato matsalolin Isra'iliyat waɗanda malamai Suke kashedi suna kuma tsoratarwa akan amfani da su a koda yaushe, har kuma suka sanya ƙa'idodin da ya kamata, wato ƙa'idodin da ya kamata malamin tafsiri ya bi don sanin gaskiyar magana da kuma guje ma duk inda ke da matsala mai kawo suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma Allah ko kuma wato Alƙur'ani shi din karan kanshi. Daga cikin bayanin da ya gabata, wato magana akan shi Zaid da kuma wadda ya aura, wato Zainab, da kuma shigowar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wato wannan lamari. Allah subhanahu wataala dai, kamar yadda muka ambata, dama ya yi alkawalin, ya riga ya tsaro cewa za a samu auratayya tsakanin Zaidu da abun nan Zainab da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Zaidu ya kammala abin ganshi da ita. To Allah subhanahu ya shar'anta mai wannan ne saboda jama'a su gano cewa, wato hikimar da ta sa Allah ya shar'anta mai wannan, jama'a su gano cewa yana halatta mutum ya auri diyar abun nan matar da iyin shi. Da iyi shine ɗanka wanda ba shi ka haife shi ba, ba ka haife shi ba, amma ɗan da ka haifa to yana ya haramta. To shine abin da Allah ke cewa a ƙarshe, wato falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Wato lokacin da Zaidu ya kammala zamantakewa tsakanin shi da ita, sai Allah ce zawwajnakaha, don haka sai muka aura maka ita.
To Allah ne da kansa.
Allah da kanshi ya aura mai ita. Dama ita karan kanta Zainab, wannan wurin na cikin wuraren da take alfahari da su. In ta tashi tutiya, ta tashi bugun gaba game da wato yin kishi da sauran mata Annabi sallallahu su abun nan Hafsa da su Aisha da su Maimuna da su Ummu Salama da sauransu.
da sauran Salama.
In Aisha ta yi magana akan cewa ita dai aka auro tana budurwa, ka gane, kowace su tana da fadalar da za ta faɗi akan cewa abun nan ita ke da wannan miza, babu wanda ke da irinta. Ita kuma sai ta ce ku kuma fadalar da Allah ya bani akan ku kuma na fi ku in ta wannan gefen ne. Kowa daga cikin ku Annabi ya nemo aurenta ne ga iyayenta. Kowace daga cikin ku Annabi ya nemi aurenta ne ga iyayenta, iyayenta suka auren mai.
Wato kowace an ɗaura aurenta ne a garkar mahaifinta.
A garkar mahaifinta. Wato a ƙofar gidan mahaifinta. Garka wata Hausa ce, wasu suna cewa ƙofar gida.
Eh, to sai mu ce ƙofar gida ko farfajiyar gida.
Eh, ƙofar farfajiyar gida, eh. Ta ce amma ni Allah subhanahu shi ya aurar da ni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah ce zawwajnaka, mun auren maka da ita. Saboda haka sai Allah ya ce likai la yakuna alal mu'minina harajun, don kada a samu wata damuwa ko wani kunci akan mu'minai fi azwaji adiyaihim, game da matan ɗiyansu na da iyai, kan wanda muka bayani da su ko kuma wancan zaman da ya gabata. Ya ce fiye da idza qadaw minhum wataran, musamman in sun kammala wato bukatunsu da su. To wannan ayar wato an shigo da fassarori waɗanda ba su dace ba ta gehen Isra'iliyanci. Aka ce daga cikin abin da aka rawaito cikin wasu littattafan tafsiri, aka ce wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, boyewa, kana boyewa a cikin rayuwarka abunda Allah sai ya bayanar da shi. Suka ce wai abunda Annabi ya ɓoye ɗin nan shine son Zainab. Suna son su ce Annabi yana son ta tun kafin
Zaidu ya sake ta.
Zaidu ya sake ta, wanda wannan suka ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Babu shakka. Sallallahu alaihi wasallam.
Hakikanin gaskiya malamai sun tabbatar da, malamai ingantattun malamai masu magana akan hujjoji na shari'a da kuma sanin matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun tabbatar da cewa abun da kuma la'akari da ayoyin, don cikin ayoyin babu inda ya nuna soyayya ta shiga tsakanin su.
Babu.
Abun da a gaskiya magana shine Allah ya ɓoye, wato a cikin kana mai ɓoye auren da aka faɗa maka cewa za ka yi mata. A zamantakewa ya nuna cewa za a samu auratayya tsakaninka da ita. Amma kuma abun na an haɗi mai, amma ya ɓoye abun a zuciyar shi. Ana nan sai Allah subhanahu wataala ya bayyana wannan ne da lokacin shi yayi. Da lokacin shi yayi sai ya bayyana. To wannan shi ita ce magana mafi inganci. Kuma saboda a ƙara gano cewa mutum in dai ba ɗan shi ba ne wanda ya haifa, to ya halatta auren matashi.
Idan sun rabu.
Idan sun rabu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am. Ko da ko mutane suna kyamatar haka.
Ko da mutane na kyamatar haka.
Na'am.
Sannan kuma a ƙara nuna wa mutane cewa Zaidu ba ɗan annabi ba ne ba.
Eh, na'am.
Zaidu ba ɗan annabi ba ne. Shi yasa Allah can gaba ya ƙara cewa ma kana ala nabiyyi min harajin fiha faradallahu lahu.
Na'am.
Annabi bai da wata damuwa, babu wani kunci, babu wani abun tambaya game da abun da Allah ya farlanta mai. An farlanta mai zai aure Zainab, kuma lokaci yayi an yi.
Eh, na'am.
Eh, ba tare da shi ya nuna cewa yana so, Allah ne, hikima Allah subhanahu wataala ta tabbatar da wannan din saboda a ƙara kore ɗiyantaka tsakanin shi da wannan din.
Na'am.
Daga nan ma aka ce a daina cewa Zaid ibn Muhammad, dan da akwai masu ce mai haka nan din.
Na'am.
Aka ce a ce dai Zaid ibn Haritha, shi ne abin da ake cewa ud'uhum li abaihim huwa Aqsatu inda Allah, wato ku kira su da sunayen mahaifansu saboda wannan shine yafi wato abun nan
huwa aqsatu inda Allah. dacewa.
Dacewa da kuma tsarki da adalci a wurin Allah subhanahu wataala.
Da adalci. Na'am.
Sannan bayan wannan, idan ka dibi kissar Annabi Dawud alaihi salam, lokacin da yana wato al-mihrab, inda ya keɓe wurin Ibadar shi.
Na'am. ibadarsa. Na'am.
Akwai wasu bayan Allah sun samu matsala tsakanin su, suna husuma. Shi yana bauta kawai, sai ɗaya daga cikin su ya tsallako ya shigo.
Na'am.
Yana son a yi mai hukunci, wato akwai tsantsami tsakanin su da wani, sai ya kawo ƙara ga Annabi Dawuda. Shi kuma Annabi Dawuda a lokacin nan abun da ke gaban shi wannan ibadar da yake, don ya kasa lokutan shi kashi uku.
Na'am.
An ce lokaci abun nan, akwai lokacin ibada, akwai lokacin gudanar da mulki, sannan akwai lokacin hutawa. To haka nan haka ya kamata a ce mutum ko da yaushe ya tsara lamuran shi. Lokutan da wa'annan lokutan banda wa'anda Allah subhanahu wataala ya tsara maka, don Allah ya tsara maka lokutan da zaka yi ibada ta farilla.
Na'am.
To yana da kyau a ce kana da lokutan da kake wuridi naka na ƙari, ko dai salatu qiyamul layl ne, ko tasbihi ne, ko karanta karancen Qur'ani ne, kana da lokutan da ka tsare don wannan. Sannan da lokacin da ya shafi haƙoƙin jama'a, sannan kuma da lokacin da ya shafi ka huta, don hutu na cikin tsarin rayuwa.
Ƙwarai kuwa.
In ka kula, wato Annabi sallam ya ce ma Salman al-Farisi, ya abun Abu Darda, lokacin Salman al-Farisi ya kawo ƙarar shi cewa matar shi ta ce ya nuna bai damu da ita ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kullum da dare qiyamul layl, da safe ta azumi da sauransu, bai bacci, sannan kuma da rana ba ruwan shi da mata.
Wato ina ka fito masallaci, da za ka masallaci.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, na'am.
To shine da aka faɗa ma Annabi sallam, sai Annabi sallam ya kira shi mai kashedi.
Na'am.
Ya ce in li nafsika alayka haqqun wa li zawrika alayka haqqun wa li zawjika alayka haqqun wa li ahlika alayka haqqun fa a'ti kulli dhi haqqin haqqahu.
Na'am. Haqqahu. Na'am.
Eh, ya ce rayuwarka na da haƙƙi a kanka.
Na'am.
Matarka ma ta aure tana da haƙƙi a kanka. Sannan maziyartanka, wa'anda bakinka masu ziyara, suna da haƙƙi a kanka. Sannan wato jama'a kama na da haƙƙi a kanka. Don haka ka ba kowane mai haƙƙi haƙƙin shi.
Na'am.
Wannan shine ibada. Don haka shi sa Dawuda yana cikin wannan yanayi, kwatsam sai bawan Allah ya faɗo. Yana faɗowa kawai sai ya ce ya zo ya kawo ƙara ne, ya kawo ƙara abokin hamayyar shi. Yana da na'aja, inna li abun nan, yana da tunkiya ko kuma rago 99, ni kuma yana da guda.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya nemi in bashi guda ya haɗe da nashi su zama 100.
Na'am.
Kaga wannan bai kyauta min ba.
Ƙwarai.
Da jin wannan, Annabi Dawud shi dai akwai abin da ke gaban shi.
Na'am.
Sai ya ce lalle in dai haka ne ya zalunce ka.
Na'am.
Eh, saboda haka sai ya ci gaba da al'amuran shi.
Na'am.
To ana nan dai sai ya ji bai natsu ba, sai da ya samu natsuwa tukuna sai ya sa gudan ya shigo. Da ya natsu da gudan ya shigo, sai ya hukunci tsakanin su.
Na'am.
Eh, to a wannan wurin wasu daga cikin wato ashabul ara, masu ra'ayoyi daban, ra'ayoyin da ba su dace ba, da kuma waɗanda suke bin Isra'iliya, don akwai ra'ayoyin da aka rawaito gare su.
Na'am.
Sun ce Annabi Dawuda ya yi son zuciya. Son zuciyar da ya yi shine ya yi hukunci ga mutum ba tare da ya ji hujjar ɗayan ba.
Na'am.
Eh, to kaga wannan suka ce ko?
Suka ce ƙwarai kuwa.
Suka ce. Babu shakka annabawan Allah da manzanni gabaki ɗayansu masumai ne daga aikata laifuka ƙwarai da gaske.
Laifuka. Na'am.
Don haka daga cikin abun da zai ƙara gaya maka gaskiyar wannan magana da abun da zai tabbatar maka da cewa wannan fasara ta banza ce, ayoyin da suka zo can gaba.
Na'am. Na'am.
Siyaƙin Qur'ani har yanzu.
Na'am.
Allah yana cewa wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab.
Wa fasl. Na'am.
Allah ya bashi hikima da kuma yin abun nan fassali, yin bayanin abu filla filla da yin hukunci.
Na'am.
Sannan yake cewa ya dawo da inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
Na'am.
Mu mun riga mun saka khalifa a cikin ƙasa. Don haka fahkum bainan nasi bil haqq Wala kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, kada ka bi son zuciya.
Fahkum
Saboda ka Allah ya yabe shi. Kuma can tun farko ya ce innahu awwab. Ya ce ka ambaci Dawud da Zala'aid innahu awwab. Allah ya yaba shi. Don haka Allah ya yaba shi, sannan kuma ya yaba dukkanin annabawan shi da manzanni. Don haka babu wani annabi ko wani manzo wanda wato za a keɓan ko kuma za a kara su ko za a jingina su ga aikata manyan manyan laifuka, alhali kuwa Allah subhanahu wataala baya ƙarya, ya wanke wanda ya musu. Allah yana cewa shi annabi ya ce innaka la ala khuluqin azim.
Azim, na'am.
Sannan wannan annabi Dawuda an ce innahu awwab. Sannan annabawa su abun nan innahu kana mukhlasan. Daga cikin
Musa, na'am.
Daga cikin kisar da zan ƙara baka, akan Allah Mala Aliyu, wanda zai ƙara tantance muna da kuma bambanta muna ruwayoyin Isra'iliya da kuma ingantattun ruwayoyi wanda ya kamata mu fassara Alƙur'ani da su, waccan ka'idar da muka ambata tun farko.
Na'am, kan ga Na'am. Ta fahimtar
Ta fahimtar da fahimtar nassi da kuma duk wata magana wadda ke da suka ga annabi ko wani annabi daga cikin annabawa, to sakamakon ta kawai a yi waje da ita, a yi jiwa da ita, saboda makamin su ya wuce a soke su da manyan manyan laifuka. Kadibi annabi Yusuf alaihi salam, abin da ya faru tsakanin shi da boyar Allah ma Imratul Aziz, matar wannan prime minister na Misra.
Na Misra, na'am.
Bayan an karanta wayannan kisoshin, sai Allah ya faɗi cewa wa laqad hammat bihi wa hamma biha. Hammat bihi wa hamma biha. To nan wurin nan ma an shigar da wasu fasarori waɗanda ba su dace da ingantattun fasarori ba.
Lokacin ta neme shi kenan.
Ta neme shi, shi kuma aka ce ya neme ta. To ita ce magana banza wannan. Magana mafi inganci wadda ta fi hujjoji, kamar yadda wato mai Adwa'ul Bayan a Shanqiti ya kawo, wato walaƙad hammat bihi, ta himmantu ga aikata wannan mugun aiki, wa hamma biha, shi kuma ya yi himma game da ya tunkuɗe wannan abun da ƙarfi. Saboda mi? Saboda annabawa sun wuce a tuhumce su da mummunan aiki da wata ma manufa wadda ba ta ƙwarai ba. Me zai ƙara nuna maka wannan? Abun da zai ƙara nuna maka wannan shine siyakin Qur'ani. Allah can gaba yana cewa, ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin.
Mukhlasin, na'am.
Shi annabi Yusuf yana cikin bayin mu tsarkakaki. To Allah ya baka wannan matsayi, Allah ya baka wannan daraja, Allah ya baka wannan fadala, Allah ya baka wannan iko, Allah ya ɗaga ka darajarka, sannan kuma a sa ran kana cikin yan kaba'ira.
Na'am, ba zai yi ba.
Ba zai yi ba wannan. Don ikhlasi, Allah ya amince ka cikin mukhlisina, shine tsololuwa, shine ƙarshe ta gefen daraja da fadala da matsayi ga mutum.
Saboda yasa.
shi ke kai mutum ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi Allah yana cewa fa'budillaha mukhlishan lahu din. Ka dibi annabi Musa, Allah yake cewa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyyan.
Innahu kana
Ka dibi annabi Yusuf, Allah yake cewa innahu min ibadina al-mukhlasin.
Mukhlasin, na'am.
Sannan mu karan kanmu gaba ɗaya, Allah yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Saboda ka ikhlasi in Allah ya ce kana cikin masu abu, to bai yiwa ma a kara maka wata ma'ana ta batanci dangane da wato abin da ya shafi al'amuran duniya ko kuma kaba'ira, abin nan kaba'ira, mayan laifuka.
Allahu akbar.
Allah ubangiji ya tsare mu ya kare mu.
Amin, amin. To akramakallah, idan har wayo dai a cikin wato wannan fage na Isra'iliyat, zan so mu ɗan yi waiwaye a don tafiya a cikin shi dai wannan fage na Isra'iliyat. Idan za mu iya tunawa, a darasinmu da ya gabata ka kawo mana misalai, ko kuma in ce kusan ababe guda uku wanda suka shafi Isra'iliyat game da yadda wato malamai suke mu'amalanta su, cewa idan sun yi daidai da abin da shari'ar mu ta tabbatar, to sai a karɓa, ba domin sun yi daidai ba, saboda sun dace da abin da shari'ar mu ta tabbatar. Idan kuma aka samu cin karo, to sai a aji nasu, sai a ɗauki namu, saboda shi ne shari'ar mu ta tabbatar. Idan kuma shari'ar mu bata tabbatar ba kuma bata kore ba, ina tsammanin haka ne, To ba za a karɓa ba, ba za a kuma karyata ba.
Haka take.
To akar makalla, ko akwai misalan da za ka iya bamu na kowanne Daga cikin wayannan kashe-kashen guda uku.
Oh, ba wa da misali ba ko?
Eh, na'am, a wancan lokacin ba bayar ba kalla.
Haka ne, to wannan tambaya kan ta yi muhimmanci sosai.
Eh, na'am.
Yana da kyau duk sanda aka shagala ga abu to a faɗakas.
Na'am.
Saboda jama'a an ce bi darbi misal yattadhihu al-maqal.
Maqal, na'am.
Ta hanyar buga misali ne magana take bayyana har a gane ta.
Na'am.
Eh, daga cikin abubuwan da suka ambata, wato akramahumullahu, malamai kenan.
Amin, amin, amin.
Daga cikin misalin da suka ce abun da yan abu ya zo ya daidai da shari'ar mu sai mu karɓe shi kuma mu gaskata shi saboda akwai irin shi a shari'ar mu. Akwai abun da aka rawaito daga sahabi Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wani ja'a hibrun min al-ahbar, wato wani daga cikin malaman Bani Isra'il ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa inna najidu fi abun inna najidu, lalle mu mun samu cewa a cikin littafanmu Allah subhanahu wa ta'ala na tashar alkiyama zai sa as-samawati fi usbu'in wal ardina fi usbu'in wal ashjar fi usbu'in wal ma'a fi usbu'in wash shajar abun nan wathara fi usbu'in. Sannan ya ce anal malik. Ya ce fadhika annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karanta wata ayat da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wato ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini. Ma'anar wannan shine bawan Allah da ya zo sai ke ce ma Annabi sallam, mu fa a cikin attaura, a cikin littafin mu, Injila ce, attaura ce, cikin littafin mu Na Bani Isra'il.
Na'am, na Bani Isra'il.
Mun karanta cewa ran tashar kiyama Allah zai jimke sama ga hannu, ita ma ƙasa a jimke ta ga hannu, ruwa ma a jimke su ga hannu, itatuwa duk a jimke su ga hannu, ƙasa ma Eh.
ga ɗan yatsa ko hannu.
Abun nan usbu'in, wato yatsa. Ya ce sannan idan ya yi wannan sai ya ce musu, sai ya ce anal malik, ni ne sarki. Eh, ni ne sarki. Annabi sallam Ya akwai wani ya karasu.
Ko ne ka rasu.
To da jin wannan Annabi sallam sai ya yi dariya. Suka ce hatta badatna wajidhu, sai da haƙorin Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaba suka bayyana. Bai cika dariya ba, amma in abu ya dan sashi murmushi sai ya zama ko da kayan ka ankara ya murmusa. Ma'ana ba mutum ne mai dhahakan ba, mai yawan kilkitar dariya. Don kilkitar dariya na cikin abin da ke rage Eh.
darajar kima ta mutum. To amma shi yana dariya, amma dai laisa dhahakan.
Ba dhahakan ba ne. Eh, inda ke da buƙata a yi ana yi. Eh, saboda haka sai yake cewa sai yayi dariya, sai ya tuna kawai ayat Qur'ani. Ayat da Allah ke cewa ma qadarullah haqqa qadrihi. Mutane ba su girmama Allah haƙiƙanin girma shi ba. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah, alhali ƙasa ga baki ɗayanta Allah zai cafke ta ga hannun shi tashar kiyama. Was samawati da ma sammai matawiyatun bi yamini, dunkule suke ga hannun shi na dama. Kaga wannan ayar ta tabbatar da abun da Habr ya zo da shi.
Ta tabbatar Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda ga zai mace nashi gaskiya ne. Saboda ga cikin Qur'ani An tabbatar da wannan.
an tabbatar.
Sai abu na biyu.
Wannan misalin na farko kenan.
Wannan misalin na farko kenan. Abu na biyu kuma wanda ke nuna idan nasu ya saba ma namu to sai a yi wurgi da nasu. An ruwaito daga Anas ibn Malikin sahabi radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Yahudawa sun ce idza jama'a ar-rajulu ahlahu fi qubuliha min duburiha ja'a al-waladu ahwal.
Ahwal, na'am.
Eh, wato idan Yahudawa sun ce wai idan mutum ya sadu da iyalin shi ta gaba gari su ne amma ta baya yau. Eh, idan ta hanyar da ake saduwa, amma Ta baya bi.
Wato ta hanyar da ake saduwa da mace, amma dai ta bayanta ya biyo.
Suka ce wai duk wanda ya haka nan, wato dan zai zo za a haihi da wanda yake ko dai mara ido ko kuma ce harare garge.
Harare garge, eh.
Harare garge.
Eh, abinda mutanen wato yammacin nan suke ce ma mai dubin gora.
Eh, shi ne mai dubin gora ko?
Eh, ƙwarai kuwa, harare garge.
Yana kallon abu Yana kallon abu kawai ba shi ke kallo ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
To haka. To saboda haka suna faɗin wannan kawai aka samu abin da ya saba mashi a cikin shari'a. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum.
fatu anna
Wato Allah ce matan ku gonakin ku ne, don haka ku zo musu duk sanda kuka zo. Duk inda ka ga dama, ko ta gaba ko ta baya ko ta wani yanayi, in dai ba inda aka haramta ba ne, to daidai ne. Kaga wannan me?
Ya saba ma wancan.
Wannan ya saba ma abun da su Yahudawa suka ambata, don haka da gaugawa
aka yi watsi da shi.
Za mu yi watsi da wannan, mu ɗauki abin da ya zo a shari'a.
Addinin, na'am.
Sai kashi na uku shine abin da ba a gaskata ba sun ambace shi a cikin littafin mu, wato a cikin shari'ar musulunci. Ba a ƙaryata shi ba, ba kuma gaskata shi ba. To misalin irin wannan, kamar yadda aka rawaito ga wani sahabi, shi ma yake cewa, da ina ganin Abdullahi ibn Abbas ne ko ɗaya daga cikin sahabbai dai, yake cewa wato Yahudawa sun, ahlul kitab sun kasance suna zuwa da Attaura ko kuma Injila, su karanta ta da harshen su, su fassara da Larabci. Yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan suka zo da bayanansu ko abubuwansu, fala tusaddiquhum wala tukadhibuhum. Kada ku ƙaryata su, kada kuma ku gaskata su. Qulu amanna bima unzila ilayna wa unzila ilaykum. Ku ce mun yi imani, mun yi imani da abin da aka saukan muna da kuma abin da aka saukan muku. Saboda abin nan muna da shi, in kun zo da shi an same shi a wurin mu, saboda haka mun yarda da naku din, mun yarda da namu. Ka gane ko? Don haka wannan magana da ya yi ta shafi wanda bai saba ma namu din ba, sannan kuma bai gaskata namu din ba. An gane ko?
Na'am, na
To don haka wannan kenan. Sun ce mafi yawancin abin da ake rawaitowa ga irin wannan, irin abubuwan da ba su da alaka ne da wani abu na addini. Shi yasa Malam Ibn Taymiyyah yake cewa wato tuzkar lil istishhad la lil i'tiqad. Ana ambatar su saboda a kafa shi abun nan, ai istishhadi da su, a kafa dalili da su na lugha ko na wani abu, amma ba wai a yi itikadin su ba abun nan.
To wannan karan kula ko zai iya dacewa, ko zai iya dacewa da abubuwan da wasu lokuta malaman tafsiri ke faɗa wanda ake hiketowa daga su al-kitabi, kuma wurin tafsiri an kawo kissa wani sai a ce wane sunansa kaza, wane sunansa kaza, kuma kila a cikin Qur'anin ba inda an kambaci sunansa, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam bai faɗi sunan nashi, amma sai ka suna ambata.
A ilimin Wannan yana ciki.
Ko zai iya dacewa da shi?
Zai iya dacewa da wannan saboda bai da wata alaka, sanin sunan wannan din da rashin sanin sunan shi bai da wata alaka ga aqida ko abin da ya shafi wannan. Kamar irin misali Ashabul Kahfi, wannan karen nasu. Ka san mu dai Allah subhanahu cikin Qur'ani ya ambata mana cewa kare ne.
Kare ne ƙwarai kuwa.
Abun nan akwai rabi'uhum kalbun ko? Abun nan sadisuhum kalbuhum, har dai zuwa inda ya abun ga. To wannan kalb din nasu, gano cewa meye kalar karen nasu, to ina ganin mu ko mun san shi ba, ba matsala. To amma su sun faɗi cewa kalar shi, sun ayyana yadda yanayin launin karen yake. To kaga wannan na cikin wuraren da ko kuma abubuwan da suke ba su da wani abun nan, ba su da wani
Ba fa'idar, ba wata fa'idar sanin su ko kuma ambato su haka.
Ba za mu cuta ba ga addini don mun jahilce su. Sannan ba za mu karu ba ga addini don mun san su.
Don mun san su, na'am.
Kawai dai Qur'ani ya zo mana da komi. Allah yana cewa ma farratuna fil kitabi min shay.
Shay, na'am.
A cikin Qur'ani babu wani abun da ba mu zo da shi ba. Sai dai abun da mutum bai fahimta ba kuma sai ya je ga wanda suka yi shi fahimta, sai su fahimtar da shi.
Fahimtar da shi.
Ko kuma Annabi sallam ya yi bayani a cikin hadisai ga abun da ba gane ba a cikin Alqur'ani mai girma.
Allah ya samu dace.
To, amin.
Kar makalla, na so mu shiga wato wata tambaya ta gaba wadda ta shafi mawkifin malamai ta ɓangaren ruwaito Isra'iliyat a cikin littafansu. Ma'ana, shin kowa duk malamai ne gaba ɗaya suka yi tarayya wurin zuwa da Isra'iliyat ko ruwaito su a cikin littafansu, ko kuma a'a? Wannan tambayar na so mu shiga cikin ta, amma kasancewar lokaci yayi ba za mu samu damar tattauna akan ta ba, kila sai da zanto mana matashiya a darasi na gaba. Allah ya sa mu dace kuma shi mana jagora.
To, amin. Amin.
Sannan Allah ya saka maka da alkhairi ga irin ƙoƙarin da kake mana. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muka zo ƙarshen wannan darasi na wannan mako. A madadin akaramakallah Malam Kabir Umar Wasagu, wanda ya ba mu lokacinsa ya kasance tare da mu a cikin wannan tattaunawa, sai gidan talabijin na Wisal Hausa wanda ya ɗauki nauyin kawo muku, ni da na jagoranci shirin, Aliyu Muhammad Kanya, nake cewa sai idan mu haɗu a darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.